Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala man la nabiyyu ba'dahu wa ala alihi wa ashabihi wa sallam wa ba'da. Masoya Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam, kamar inda na sha faɗa, wannan kaset Albidaya wan Nihaya, tarihi na sassala na annabin rahama, annabin albarka, annabin daraja, annabin aminci, Annabi Muhammad bin Abdullahi Rasulullahi na awa 500.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Muna faɗa ne don godiya ga Allah.
Na'am.
Baka isa ka biya haƙƙin manzon Allah a kanka ba, ɗan cikin cokali ne.
Wane mutum? Mm.
Amma tunda Allah ya ce wa amma bi ni'mati rabbika hadis, ba laifi ya annabi rahama, ka zantar da ni'imar da Ubangijinka ya maka.
Hadis. Mm.
Allah babu kai ya ƙirƙiro ka, ya ce a sama ba irinka, a duniya ba irinka.
Mm.
An gane?
Na'am.
Kuma Allah subhanahu wata'ala ya yi maka wata irin baiwa, ya ɗaga martabarka da ƙimarka, ya haskaka ka, ya ɗauke ka, ya sa ka a cikin addini, ya jona ka a cikin sunansa la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi.
Na'am. Mm. Sallallahu alaihi
Allah ce wannan suna ne guda ɗaya a babun shika-shikan musulunci.
Na'am.
Aka sa ka a cikin annabawan nan na imani, ka zama kai ne cikomakin imani ma.
Mm.
In ba kai ba imani, in ba kai ba musulunci. Annaba 120,000 da 24,000 ba ɗaya aka sa ka a ɗaya ka cike su.
Mm.
Annaba 312 aka sa ka zama da uku.
Mm.
Duk inda Allah ya yi abu sai ya sa ka a kai, saboda an ɗauke ka to za a rusa wayancan.
Na'am. Na'am.
In an sa ka an cika su tsartsar. To wannan annabi da Allah ya ba mu, ai ma yi godiya ga Allah subhanahu wata'ala.
Na'am. Mm. Na'am.
Shi sa kullum muke cewa ƴan uwa a riƙe ma'aiki, a girmama shi, a ji nauyinsa.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Mai nauyi ne, mai girma ne, mai martaba ne, maɗaukaki ne, haske ne, albarka ne, aminci ne, ni'ima ne, rahama ne, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam.
Mm. Gaske. Na'am. Mm. Manzon Manzon Allah. Manzon Allah. Manzon Allah. Mm.
To me wannan matsayin ai dole a riƙe shi.
Gaske.
Shi sa kullum nake cewa ƴan uwa a mazauninku in kun zauna ku koya wa abokanku san annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
An gane?
Na'am.
Iyaye ana zaune da su, uwa bata fahimci annabi ba, tsaya a koya mata san annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Uba in bai iya ba, kai ɗa ka koya mai yanda ake jin nauyin manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
‘Ya'yanku, matanku, ku koya musu ƙaunar manzon Allah.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
Maƙota da abokai a koya musu ƙaunar Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
In muka yi wannan za mu ji daɗi.
Mm.
Kuma sannan wannan bala'i da muke ciki Allah sai ya ɗauke mana.
Na'am.
Amma wallahi na faɗa a baya, idan ba a dawo an riƙe annabi ba, duk wannan musifin da suke faruwa wallahi Allah ba zai janye ba.
Na'am. Na'am.
Amma da za a gane tafiyar, ka gane, a riƙe salatin annabi, a riƙe yaban annabi, a riƙe jin nauyin annabi, ai an gama.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi
Mi tawassali, Allah bala'i yana faruwa, ba mu da komai, laifinmu ne, kusakuranmu ne, barnanmu ce, ta'adinmu ne.
Na'am.
Allah mun tuba, amma ga Annabi Muhammadu nan.
Sallallahu alaihi
Mun sa shi a gaba, mun riko da alfarmar da ka bashi, da martabar da ka bashi Allah, da darajar nan tasa a wajenka Allah, dan sunansa da ka bashi, dan sunanka da ka bashi, dan sunanka da ka kara da nasa, dan tsarkin salatin da kake masa, dan yabon da kai masa Allah, dan sujada da kace ta fi sujada sama da ƙasa, kowa ma ibata wannan ta ishe ka, ta goshi mai albarka, goshin Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam.
wasallam. Mm. Mm. Sallallahu alaihi
Allah a yaye mana bala'in nan, a yaye mana musifan nan, a ba mu zaman lafiya, kar a kalle mu, kar a dube mu, ba mu da komai sai zunufi.
wasallam.
A kalli shugaban bayinka na sama, shugaban bayinka na ƙasa, na gaban yamma, kudu, arewa, shugaban bayinka a fadarka wanda ka ɗaga shi ba sama shi, Allah shi za a kallata, ka a kalle mu.
Na'am.
Allah mun rankwafa, mun tuba, mun kama kafa da Annabi Muhammad bin Abdullahi Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah a duba mu, a yaye bala'i. Na rantse da Allah yaye wa za a yi.
Na'am.
Tun ma wannan magana mun fice wannan matsalar, sai dai wata wallahi.
Mm. Na'am.
To ku kun zo kun yi wa'ancan sun zo suna faɗa wasu maganganu, to ya za a yi? Kaga dole ta ba cikin matsala.
Na'am.
Allah ka tsare mu.
Amin.
Alfarma Annabi alaihi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi sa ba mu ba ku wata kisa.
Na'am.
Shi annabi girma ne da shi.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Da ka ji na ce ka koya ɗanka san annabi.
Sallallahu alaihi
Annabi ya hijira daga Makka misali ya koma Madina.
Na'am.
Da ya koma Madina sai ta kai matasa kasan suna ta zuwa.
Na'am.
Ana ta karɓar addini. Dattawa sai mutum ya kawo babansa ya ce arsula babana ne a bashi addini. Ce to ka kyauta, ka kai babanka a bashi addini, a ɗauko uwa a bata addini, ‘ya'ya a basu addini, ka tallata maƙotanka su karɓa a basu addini. Sai wani bawan Allah ya zo ya samu babansa, ya ce baba, ya ce na'am, da mun nasara komai ina gona.
Na'am.
Baba ka zo mu je wajen annabin nan na Madina wanda ya hijira daga Maka idanan garinmu. Kowa ya karɓe shi, kowa yana yabansa, kowa yana zuwa yana kai caffa, ana yi mamu baya'a. Baba ka zo mu je. Sai ya ce to zan je, amma kaga yanzu ga inibi yayi, ga dabino yayi, ga alkama ta yi, ka bari in ciro kayan gona ta. Ice baba annabi ba. Sai ya ce yaro abinci ba kai. To ai shi bai gama fahimta annabi ba.
Gaske.
Shi sa ka ji na ce ko babanka ne bai gama wayewa da annabi, wayar da shi.
Gaskiya.
Kar ije magana da zai yarda, bai san ya yarda ba. Allah watsar da shi ya tuni.
Gaske.
An gane?
Na'am.
Sai ya ce yaro abinci ba. Ya ce baba annabi ba. Ya ce za ni abinci yaro. Sai abinci an kai shi gida sannan za a je gunsa. To kullum yaron nan zuciyarsa a ɓace, in yi je gun annabi suka gaisa, ya kalli annabi ya yi shauƙi ya ji daɗi har hawaye yake yi.
Na'am.
An gane?
Na'am.
Ana ce masa Salim shi yaron.
Na'am.
Saboda haka izo gona gun babansa, ice baba na ce ka je gun annabin nan, duk abokaina sun kai iyayensu, wasu kuma sun kai kansu, amma baba kai ka tsaya da taurin kai. Ice kai ni nake ma taurin kan akan wannan? Sai ce a'a baba, shi yasa ni ce ka zo mu je. Ya ne akan wannan? Baba ya fi ka fa, ya fi baba.
Gaske.
Yaro baka da hankali, ka ji ba? Yaro baka da hankali. Ka taɓa ganin wannan ya fi uwa da uba? Ce to wannan annabin ya fi uwa ya fi uba.
Gaske.
Yace to ni kaga ba za ka matsa min ba, tunda na ce za ni za ni, amma ba yanzu ba. To ƙarshen mu'amala wannan mutum ran nan ina bakin gonarsa, sai iga wani farin balarabe mai ƙyalli mai sheƙi, fuskarsa tana haskakawa, idansa ya yi dara-dara, mai yalwa ido ne dama, wasu al'ainai ne.
Na'am. Na'am.
Annabi ina da yalwa idanuwa, an gane?
Na'am.
To sai zo kawai sai wannan mutum sallama, annabi zai shige. Sai ce yawwa malam, magana da kai mana, in ji shi baban Salim.
Na'am.
Sai ce to annabi ce to ya aka yi? Sai ce Allah na ganka kyakkyawa, gashi ka iya tafiya, da ka tsaya ma sai na ga tsayuwarka ta yi kyau, ba dan kai in sa ka aiki ba, ni ba na yin kyauta haka kawai sai na sa mutum aiki. To kaji ba,
Na'am.
kaji ba wani irin mutum, shi baya kyauta sai ya sa mutum aiki. Sai ce da za ka bai gonan nan ta ruwa, kai mun ban ruwa, ai da na baka dabino ko inibi ko ruman. Sai annabi ce a ai sa aiki halan ne, a biya wannan aka sa aiki ma halan ne. Sai ce wace gona za a sha ma? Ce wannan ce, shigo ka ga shingen. To shingen akwai rami ƙato haka, an gane?
Na'am.
Annabi Muhammadu bin Abdullahi Rasulillahi baya tsallakar rami, ramin bai isa annabi tsallaka shi ba, an gane?
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
To ga wata ƙaya a wajen shinge ne.
Na'am.
Annabi sai ya ce nan ce eh. Sai ya ce to tattara mayafinka, kar ƙayar ta riƙe, kuma ramin nan fa sai kai da gaske. Da annabi haka da ƙafarsa, ramin sai karab sai ya rufe, ya rufe kansa da kansa.
Sallallahu
Ƙayar sai wannan mutum, ƙayar da aka sa irin sarƙaƙiyar nan, sai ga duk ta zube ta zama kamar toka.
Na'am. La ilaha illallah.
Annabi ya taka shingen sai ya buɗa annabi, la ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Sai an tsallaka shingen, an gane?
Na'am.
Annabi da to sai ƙasar ta nan, wannan ta nan, sai ga fili. Wannan mutum yana kallon annabi alaihi salatu wassalam. Kaga da ina da rabo a farko ba sai ya sha wahala ba.
Gaske.
Kaga ne ai.
Na'am.
Da sai ya sallama ya miƙa wuya. Sai yake kallon kafa annabi, ya kafarsa ya taho rami ya rufe, ya taho tudun shinge ya buɗa nan ya nan ya nan ya shige, ya taho ƙaya ta zama toka ta marmashe, ba ƙayar ba a yi ta ba. Sai kalli kafa annabi sai ya ce da manzo Allah, me ya kafa ka ne? Sai annabi ce wani abu ka gani? Sai ce na ga wannan ramin na ya rufe, shingen kuma ƙasar tenan tenan ka shige, ƙayar da na ce kakka taka ta zama kamar toka.
Sai annabi ce a ba komai, wannan ce gona ice eh. Da me ake sha? Ya ce guga ne gashi. Annabi alaihi salatu wassalam ya karɓi wannan guga. Zai zira, in aka zira igiyar sai ka ɗan sunkuya.
Na'am.
Annabi sai ya riƙe gugan, ba igiyar ba, jikin gugan ya riƙe.
Na'am.
An gane?
Na'am.
Kamar kwano ka riƙe kwano haka. Annabi ya ka zai sunkuya, haba. Ruwan ya tawo su ya sama.
Dan Allah.
Su ya shafe bakin rijiyar.
Mm.
Rijiyar kuma bakinta ya ɗago, ba ta buƙatar annabi sai ya sunkuya zai aiki. Dan Allah ka ji wannan abu. Wannan dattijo yana kallo.
Na'am.
Annabi ya kamfato ruwa sau ɗaya da izuba a gabansa. La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Muhammadu Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Bin Abdullahi Rasulullahi. A nan ya zuba ruwan. Ruwan sai rinka bin saƙo da loko na gonar, shiga nan fita nan, shiga nan fita nan, shiga nan fita nan.
Dan Allah.
Gona ta jagab karkace me. La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Allah ka bar mu da manzan Allah.
Amin.
Ka ƙara mana jin nauyin annabi. Ka ƙara mana ƙaunar annabi.
Amin. Amin.
Da ganin darajar manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wallahi malam, duk shukar da aka yi agun sai ta rinka sama kankace mai alkamar te sun kub, an gama da ita, ta yi ta nuna ta bushe.
Na'am. Na'am.
Ban ruwa ɗaya na manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Dabino akwai wasu gajeru ba su ƙarasa ba.
Na'am.
Suka daɗa miƙewa suka nuna ɓula-ɓula. Wayancan da suka yi huda, hudar ta kaɗe, dabinon ya fito ɓula-ɓula. A'a, wannan mutum ya kalli annabi, ah, malam wani irin ban ruwa ne wannan? Guda ɗaya gona ta zama yadda ake so, ta ma fice yadda ake so ta yi.
Na'am.
Sai ce a ba komai. Wannan mutum ɗansa ya sha cewa a jegun annabi. Ƙwaƙwalwarsa bata bashi ya gano annabin rahama ba ne. An gane?
Na'am.
Kawai sai ya ce da annabi, kai amma fa na ji daɗi. Ya ɗauko dabino da inibi ya bai annabi.
Sallallahu
Sai ce to ba dan ka in sa ka aiki ba, gonar bi ce. Ga ɗaya can da sai a yi mata irin yadda aka yi wannan.
alaihi
Eh, kaji, a yi mata yadda aka yi wannan.
Na'am. Na'am.
Ka san shi kuma annabi mai tausayi ne, mai rahama ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi sa Allah ya kiransa bil mu'minina ra'ufun rahim.
Rahim. Manzon Allah.
Sai ce a mu je a sha ma da ita, ai taimako ne. Kana da 'ya'ya, kana da mata, da makota, da 'yan uwa, duk za a taimaka musu ai. Shi annabi abin da ya kudurce kenan, ba dan ma a bashi abin ba. Da ije waccan ɗaya gonas, yanda ya tsallaka wannan gonar ta haɗe, ita ma can zai tsallaka sai ramin ta ya haɗe.
Na'am. Na'am. La ilaha illallah.
Ƙayar ta marmashe, katangar ta tsage ta buɗe, annabi ya shige ta ta rufe. Sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Ka ji ba?
Na'am.
Da annabi ya yi wannan a gaban wannan mutum, ya ce ina gugan? Sai ya ce to wannan gugan rijiyar tana da zurfi. Annabi ya ce kawo. Da ya karɓi gugan, an gane?
Na'am.
Annabi alaihi salatu ya haka zai abun nan kawai, sai gugan ya sille sai ya faɗa rijiya. Da ya faɗa rijiya, wannan mutum ya leƙa ya ga guga can ƙasa. Ka dubi abin da ya gani aya a baya. Shi yasa kullum muke cewa Allah ka bar mu da ƙaunar annabi, kuma Allah ka sa mu gane martaba annabi.
Sallallahu Sallallahu alaihi wasallam. Amin.
In baka gane martaba annabi ba, to an cuce ka a tafiyas.
Gaskiya.
Ko in ce ka cuci kanka, ka zalunci kanka, ko ba haka ba?
Na'am. Na'am.
Duk waɗanda suka zauna da annabi suka zama kafirai, ai rashin gane martaba annabi ne.
Gaskiya ne.
To kai ma idan haka ta same ka, shikenan magana ta ƙare, an samu lalacewa. Wannan mutum sai ya ce da annabi, ka je ban gugana.
Na'am.
Annabi ce ai sai a ɗauko, ce ai ba za ka iya ɗaukowa ba. Wannan ya ma wannan gona ta zama rahama busasshiya, ta zama abun ɗasa a lokaci ɗaya, a cikin awa ɗaya aka yi ban ruwan, inibi ya fito, roman ya fito, dabino ya fito, alkama ta fito, duk a lokaci ɗaya, kuma suka nuna a lokaci ɗaya. Inda Allah ya sa ka samu hasken ganin annabi, ka yi wannan maganar.
Na.
Sai ya ɗaga hannu kawai, ina so ma waye rigima da annabi mara annabi. Ɗansa sai hango ƙyallin fuskar hasken annabi Muhammad a cikin gonar babansa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sake ce baba kakka sa shi aiki, ba a sa shi aiki ya baba kak. Ina baba ya sa annabi aiki, ya ɓaro wani sabon aikin. To ka ji ba? To dan Allah dan annabi, shi yasa ka ji na ce in babanka bai fahimci annabi ba, koya masa san annabi. In babanka kuna zaune bata waye da annabi, koya mata san annabi.
Na'am.
Ƴaƴanka koya mu san annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Matanka koya mu san annabi.
Sallallahu alaihi
Abokan zama koya mu san annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai a samu dacewa. Kaga wannan ɗa ne fa yake cewa baba kar ka sa shi aiki, shine annabin nan na rahama, annabin nan da ya zo Madina, wannan ya taho daga Maka, mai albarkan nan, mai darajar nan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Haba, Ɗan nan yana gudu sai ga babansa ya ɗaga hannu ya kalli fuskar manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ɗan nan da ya daka tsalle bai san sadda ya tsallako shingen ba.
La ilaha illallah.
Ina zuwa ɗan sai ya miƙa hannunsa a fuskar manzon Allah.
Mm.
Uban sai ya mari tafin bayan hannun ɗan.
Mm.
Kuma annabi je mari. Ɗan ya kare isa fuskar uban ji kake kawai.
Mm.
Idalla uban mari.
Ke.
Ice baba ashe kai mahaukaci ne.
Mm.
Na gaya ma ka zo mu je kai mu baya a wannan fa shine annabin nan.
Mm.
Shine wanda baka masa a duniya baka masa a lahira.
Ke.
Shine wanda mala'iku suke mafadanci annaba suka zama hadimansa.
Gaske.
Shine Allah da kansa i zama khadimin Rasulullahi.
Sallallahu alaihi
Allah da kansa ne yake manzon Allah hidima.
Mm.
Duk abin da ake annabi da Allah yake ba hidima bace?
Hidima ce.
Ko ba hidima bace?
Hidima ce.
Salatin da yake ma ba inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima, ba hidima bace?
Wa Hidima ce.
Wa innaka la'ala khuluqin azim, ba hidima bace?
Hidima ce.
Allah ikalla annabi ce kai kana kan halaye kyawawa masu girma, wannan ni Allah ina son irin halayenka, kai kaɗai ne mai irin halin da nake so wanda ba irin ka.
Mm. Manzon Allah. Annabi Muhammad.
Ba hidima bace?
Hidima ce.
Allah ba nuna annabi ba.
Mm.
Allah dai i nuna ka ice kana kan halaye kyawawa, ya faɗa a Ƙur'ani, ice kuma halayen manya masu girma, kuma ni Allah ina son su, kana da halayen da ba mai irin su sama da ƙasa.
Masu girma. Mm. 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 Sallallahu.
Wannan annabi ba za a riƙe shi ba?
Dole.
Ya ce baba wannan annabi mai girma mai martaba, ice kamara ice aumarin ka ne sai kau imar ɗaya kunce
Gaske.
ya hankaɗe uban. Annabi ce a ice ya rasulullah ai mana afuwa, jahili ne baba, baba daƙiƙi ne, baba mahaukaci ne.
Mm. Mm. Da gasken gaske.
An gane?
Na'am.
Yana faɗan wannan dan annabi yayi afuwa, kuma dama manzo Allah mai afuwa ne alayhi salatu wassalam.
Mm.
A'a, wannan mutum yana durƙushe yana hawaye, ɗaya mare shi akan wani, to wanin wani ne, babban babba ne, mai daraja mai daraja ne, mai albarkan mai albarkan ne, maɗaukakin fa maɗaukaki ne, annabin annabin annabawa ne, manzan manzan manzanni ne.
Mm. Gaske. Manzon Allah. Gaske. Mm. Manzon Allah.
La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Ɗaya biyo annabi aka ɗebo dabino, ɗan ya ɗebo ruman, ya ɗebo inibi.
Mm.
Annabi ce a'a, ai kaɗan muka yi zai bayar, amma karɓi kaɗan a ƙyale shi. Sai annabi ce ɗan komo gu ɗaya. Arsula za a ce gugan za a ɗauko ce a'a, haba ya Rasula, ya ce a'a, ai ni na jefa masa, in ban ɗauko ma ba kai da shi ba za ku iya ɗauko gugan ba, ba wanda zai ɗauko gugan a rijiyar nan. Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam sai ɗan gyara mayafinsa haka, sai ya kalli rijiyar ya hango gugan.
Sallallahu. Mm. La ilaha illallah.
Ya rantse da Allah da ya miƙa hannunsa haka, ruwan rijiyar da gugan da ƙasar rijiyar, ƙasar ce tewo sama ta tumbuɗo gugan, ta tumbuɗo ruwan gaba ɗaya.
Mm. La ilaha illallah. Manzon Allah.
Sai ga gugan akan ruwa ga ƙasar, ɗan yana kallon yashin ƙasar garai-garai.
Mm.
Annabi sanu ya ɗauko sai ya ce ɗan ɗan matsa, ya rasu me za ka ce?
Na'am.
Ai mun yi alƙawari za a sha da ita. Ka san annabi alƙawarinsa in ya ce ma kaza an gama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya Rasulullahi kalli ba abin da baba ya ce, a'a ai wannan alƙawarin daban, abin da ya kuma daban.
Na'am.
Dan Allah ka ji wannan maganar.
Manzon Allah.
Ka san shi annabi ma'abocin alƙawari ne.
Mm. Gaske.
Inda Allah ya ce inna Allah la yukhlifu al-mi'ad, haka annabi Muhammadu la yukhlifu al-mi'ad, Allah ba ya saba alƙawari, haka manzansa ma ba ya saba alƙawari.
Mm. Mm. Manzon Allah.
Yace bari a sha ba komai. Annabi ya zuba wannan gonar sai da tabocin tumbudin aman abinci.
Na'am. La ilaha illallah.
Ana ina zubawa ruwan ita loko da saƙo, wannan mutum yana tsugune na kallo.
Mm.
Ya ga ruwan nan ya shiga nan ya fita can, gona ta sunkuf har ta fi waccan alkama ce ta dara-dara ta nuna ta ƙwari.
Na'am. Mm.
Ɗan ya ce da babansa, ya ce kaga fa masu wannan shukan mata su ce.
Mm. La ilaha
To duk duniya ne wannan a shuka shuka bata isa fitowa ba ta fito a lokacin, ta nuna a lokacin, ta bushe a lokacin, in badda annabi Muhammadu wa zai wannan alayhi salatu wassalam?
Babu. Sallallahu alaihi wasallam.
Ko akwai shi?
Na.
Inda akwai again babu shi.
Babu shi. Gaske.
To da Allah masu irin wannan, shi kaji ya ce dan ya ce shukan mata su ce, ba ta suwaye, ba ta su manzo Allah bace alayhi salatu wassalam.
Mm. Tasu ce sallallahu.
To wannan ta sa ƙarshen mu'amala. Annabi ce ba komai, shi ko uban da ya tashi ya ce na gode fa, na gode fa. Dan ya ce mana shiru, jahili daƙiƙi Mahaukaci.
Mm. Mm. Mm.
To kaji fa masana annabi.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
Ya kalli annabi ya bai annabi haƙuri. Ya kalli uban ice daƙiƙi jahili mahaukaci.
Gaskiya gaskiya.
Ɗa ya kyauta ko bai kyauta ba?
Ya kyauta sosai kuwa.
To wannan ta sa annabi zai fito wannan gun da ya haɗe sai ko buɗewa.
Mm.
Annabi ya taka, ɗan ya ce da uban kalli fa, ka taɓa ganin mai wannan mai ƙafa irin wannan?
Mm. Sallallahu. Mm. La ilaha illallah.
Ya ce kuma kalli sawunsa inda ya taka, kana ganin sawu?
Mm.
Kalli sawun ƙafarsa kana gani?
Na.
Uban shi kansa ya saroro.
Mm.
Zai tsallaka rami, annabi ramin karab kuma haɗewa. Ƙayar ta narke, da annabi ya fita ya ɗebi ƙasa sai ya watsa. Shingen ya koma, ramin ya dawo, ƙayar ta miƙe zangar zangar.
Mm.
Ice to baba kalli.
Mm.
Ƙafarsa mu'ujiza, hannunsa mu'ujiza. In bar da annabi ko annaban Allah, Allah bai ba su irin wannan ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma ka duba inda annabi Muhammad bin Abdullahi Rasulullahi yake tumbuɗin ni'ima, tumbuɗin mu'ujiza.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Ya fito ice da uban, baba faɗi kan kafarsa ka tuba. Ice ban fa mare shi ba fa, ka mare ni har sau biyu. Ɗa yana ceto uba daga wuta, uba yana cewa wutar za mu je. Kisa ka tuna ce in baban ka bai san annabi ba, ka dan lallaba shi a hankali, kula hira, kana faɗar darajojin annabi, albarka annabi, watakila ya ɗan nutsu ya tafa ta hanyar ka Allah ya karɓe shi.
Mm. Gaskiya ne.
Tsaya shi wannan ka ji karɓar da aka yi masa.
Na'am.
Ka faɗi kan ƙafarsa, ice ban fa mare shi ba fa, ka mare ni har sau biyu. Ice ba za ka tuba a gabansa ba? To wannan hannun da ya haka bai mari fuskar ba, ina tabbatar maka Allah ba zai ƙyale ka ba.
Mm.
Ka san annabi da ya haka da hannun shi, kawai sai annabi haka da fuskarsa.
Mm.
Ko ke zau, ka san shi annabi ba tsoro, a ba tsoro.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya.
Kawai ɗan shi kuma ya sa hannunsa sai mari bayan hannun ɗan.
Mm.
To kai da ya taɓa hannun fuskarsa ta mari fuskar annabi, da rantse da Allah ko a nan Allah zai turo Jibril da kai ya nutse ƙasa sai tashin alkiyama.
Mm. Mm. Gaskiya.
Wannan annabi ka ɗau hannu ka mari fuskarsa Allah ya ƙyale ka.
Na.
To yasa duk wanda zai gaya manzon Allah magana, na rantse da Allah na sha faɗa.
Mm. Na'am.
Kai ya tunanin sallah, kai ya tunanin azumin da yake wa Allah, kai ya tunanin zakka, kai ya tunanin haji, kai ya tunanin gina masallaci, kai ya tunanin gina makaranta, kai ya tunanin sadaka da yake tara mutane ya ba sadaka.
Mm. Mm. Na'am. Mm.
Kaga wannan annabin?
Mm.
Kakkai tunanin cewar wai na je na baba ta yi mun addu'a, ka san wani haka ya ce ta yi addu'a ni ko annabi ba ka ji ba?
Subhanallah.
Mutane ina za ku kai kanku ne?
Mm.
Babar taka wace ce babar taka? Da jikinta zunubi.
Gaskiya ne.
Ba dan ma Allah ne ya ce a kyautata iyaye ba su su yi muku addu'a, annabi ne ya faɗa addu'ar.
Na'am.
Ai ba Allah ne a Qur'ani ce iyayen ku su yi muku addu'a ba, a'a manzan Allah ne. Shi Allah dokar ka bi su ya ce.
Sallallahu alaihi. Mm.
Annabi kuma faɗi falalar biyayya iyayen.
Mm.
In ayat ta zo na gaya maka, shi annabi shine darakta a wajen Allah. Shi ke tsara wa Allah kalmar da za a yi in Allah ya ce ai kaza.
Gaskiya.
Ka san wani zai ji abun dam.
Mm.
An gane?
Na'am.
Ka san in ne magana kaɗa kaɗa ƙwaƙwalwa take ga wannan kansa ba annabi.
Gaskiya. Gaskiya. Gaskiya.
Amma an kanka da manzo Allah wallahi kuwa to me na dam?
Gaskiya.
To na ce annabi ne ke tsara Allah komai. Duk addinin da za ka yi kaf tun daga sallah har ƙarshen ibada, na rantse da manzan Allah, manzan Allah, na rantse da manzan Allah, manzan Allah ne yake shiryawa.
Na'am. Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
Ka san manzan Allah ce man zakar ni bi khairan zakar Allah.
Mm.
Duk wanda ya ambace da alheri ya ambace Allah.
Gaskiya.
Ka gane?
Na'am.
Shi yasa mu a babun mu ma dan zan yi abu na ce wallahi na rantse da girman annabi ko na rantse da darajar annabi, na rantse da alfarman manzan Allah.
Mm. Mm. Sallallahu alaihi
Wannan rantsuwar ni a gona ta shiga.
Na'am.
Kuma ta yi kuma na yarda da ita.
Mm.
Ah, to ya ce wannan ya ambace ni da alkhairi ba ni ya faɗa ba, Allahu ya faɗa.
Gaskiya.
Can Allah ya ce in yi magana ba shi ya magana ba, ni Allah ni ne wahayi aka yi ta.
Mm.
To yaya? Ba kai ce ba?
Na'am.
Wan najmi iza hawa ma dalla sahibukum wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayyuha.
Wa Ah.
Ba Allah ne faɗa ba?
Allah ne.
Sai ka ji mutum ya ce ai abin da yasa annabi ya ce kai a rantse da kowa sai da Allah. To ai dama da Allah ake rantsewa.
Mm.
Amma ana rantsewa ake rantsewa da aiki.
Sosai.
Annabi Muhammadu bai fi duk wani aiki na duniya ba, ko bai fi aiki ba?
Sallallahu alaihi wasallam. Ya fi. Ya fi.
To ina karatun ka yake?
Gaskiya.
To ka ji dalili. Yasa ga mu a babun annabi in muka buɗe wani babun, in ka ɗauko mana wancan sai mu ɗauko ma wani abu.
Mm. Na'am. Gaskiya ne.
Ba Ƙur'ani yake magana ba? Ko ba shi ke akwai inda Allah in annabi ya abu sai Allah ya ce shi yayi abu.
Mm.
Kuma sai dai ka ɗauko mana kai mana wayo. To kuma wayo yanzu babu.
Ƙara lafiya. Babu shi.
Mun waye. To annabi waye ne, sabai wayu ne, Ahlul Bait wayu ne.
Mm. Gaskiya ne. Sallallahu. Mm.
An gane?
Na'am.
To magana ta ƙare. Manyan malamai wayu ne, yanzu an waye.
Mm.
Duk inda ka kai da fassara wallahi sai an gano ta.
Dole.
Da ka dunkule sai mu zo mu ɗauko ta, mu wargaje ta, mu fasa ta, mu ci ga abin da kake nufi.
Mm. Gaskiya ta ga wani ce.
To ka ji ba?
Na'am.
Wannan yaro, an gane, yana gaya babansa kalmomi dan mu mutsinta.
Na'am. Mm.
Duk girman babana in ya taɓa annabi, wallahi ko wala annabi ka taɓa sai na gaya ma magana. To ai na san agun Allah na zama ɗan fada.
Gaskiya ne. Mm.
Ka gane?
Na'am.
Mutum ne fa da matarsa, makaho ne. Matar ce yar jagoras. Da ya ta sai ta bugun manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ije ini i dawo i kawo mata ɗan abin da aka samu.
Mm.
Da safe ke zan ta bugun an ta ce kai annabin nan wai me yake ma? Yace komai.
Mm.
Ye mun komai.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ta ce to ga yan abu uku ne ma.
Komai ya yi komai.
Yace to kin ga ke kafira ce, ni kafiri ne.
Gaskiya ne.
Ya bani musulunci.
Mm.
Ta ce to ɗaya, banda imani iban imani ya baki imani.
Mm.
Ni jahili ne fitik, na karanto Qur'ani gunsa na zo na karanta miki Qur'ani.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Kina ji ko? Baki da yanci a addini, ban da yanci a addini, izo iban yanci ya baki yanci.
Mm.
Kina ji na? Idan mun zo sallah zaki ji mun faɗe shi, ke ma zaki faɗe shi.
Dole.
Kina jin wannan magana? Wannan abin shi Allah ya ce abi.
Mm.
Kina ji na? Muna bakin wuta, ya tsamo mu daga wuta, ya tumbuɗa mu aljanna.
Mm. Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
Bai mana ba? To yayi, ka san mace.
Ƙara lafiya.
Ta ce to yayi.
Na'am.
Ta ce kwara kwara ma aljannar da ka faɗa. Ya ce a to da ciki ba ki da yanci, binne mata ake.
Gaskiya ne.
Za mu zo babu billahi lazi binne mace ake da ranta ba.
Na'am.
Da ranki za a kama ki a saki arabi a binne ki.
La ilaha illallah.
Annabi zai ce a bai kamata ba. Tun a binne shi. Mata ba a ba su gado, annabi zai ce a ba su gado.
Mm.
Sai kai mace 10, annabi ce a huɗu za a ba su daraja, a ba su albarka.
Mm. Dan Allah.
Dan Allah wannan annabi bai miki yanci ba. To ƙarshen mu'amala wannan matar, an gane, da ya je ya dace ni fa annabin nan fa in dai kawai ka zaɓa ko ni ko shi, ce ke ashe ba ki da hankali, to na zaɓe shi.
Yayi. Na'am. Ya. Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
Ka zaɓi ce na zaɓe shi. Sai ta faɗi magana akan annabi wacce ni ba zan iya faɗa ba.
Mm.
Na rantse da Allah ki fita ƙofar gida, makaho ne ba, yayi kuka yayi kuka ishare, sai ce wannan kukan bai ba, in na ƙyale ta ban biya haƙƙin annabi ba.
Na'am. Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne.
Tana bacci a ɗaki, izo sai da ya daidai tumbin cikinta, ya ɗau tsinin mashi, ta ce ya aka yi ca ba komai, kwanciya zami.
Na'am. Mm.
Ta ce to ya ta yage riga, ashe ba kwanciya za a yi ba. Shi a gunsa ma tun ya rabu da wannan kwanciya, kwanciyar me, kwance shegiya, kin ɓaro aiki, kin gaya annan maganar da ba a gaya masa.
Mm. Gaskiya ne.
Da ya ɗau mashin nan burum sai ya ɓurma mata ciki, ya danna, suka yi kici kici, ta ce kashe ni fa za ka yi, ya ce ba za a kashe ki ba,
Mm. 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 Aiki da cikawa.
kin taɓa min annabi, kin taɓa zuciyata, kin taɓa jikina, kin taɓa raina, da ki gaya min wannan magana ta rinka bujiro mu ƙwara in mutu.
Mm. Gaskiya ne. Mm. Gaskiya ne.
Ka ji fa makaho ne.
Na'am.
Da Allah masu wannan matsayin yaya?
Mm.
Eh, to yau ka zo ka ji wani mutum malam da hankalinka da nutsuwarka sai ka ɗauko magana ka jefa annabi, wai kuma ana jinsa.
Gaskiya.
Shi yasa ka ga in ina magana ake jina kamar ina wasu maganganu haka.
Ƙara lafiya.
To abun ne da ciwo.
Gaskiya ne.
Ga malamai, malamai ga sunan iri-iri.
Ƙwarai da gaske. Mm.
Duk wanda ya fito irin wannan magana ku taru ku yi raga-raga.
Kowa ya
Amma sai ga an zira ma ido ya ce wai a bashi da Allah, ƙarya kake yi.
Mm.
Ba haka shari'a take ba.
Gaskiya ne.
Shari'an haka take ka fito waje ma da kayi abu a ce a baka da Allah, haka ake yi.
Na'am.
To ba a taɓa annabi a bar mutum da Allah, dama da Allah za a bashi. Me ko a bashi da Allah, a aikata abin da Allah ya ce.
Gaskiya ne.
Ba haka Allah ya ce ba?
Na'am.
To dan me za a ƙyale shi? I kashe ta, duk jikinsa ya fito da jini, makaho ne. Ya ce alhamdulillah, ko yanzu na mutu na ji daɗi, an taɓa annabi ne maganin wanne ya taɓa annabi.
Mm. Gaskiya ne. Mm.
Matarsa ce, bai ga alaƙar su ba, bai ga ɗan abincin da in yi zo take man ba, bai ga kwanciyar da ike yi da ita ba, ka gane, bai ga jagorancin da man ba, an datse wannan babu ita dan ta taɓa masa manzan Allah alayhi salatu.
Kan yaya. Gaskiya ne. Mm. Na'am. Babu. Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
Ka taɓa annabi ka sha waye kai?
Na'am. Wane mutum? Wane mutum?
To dan Allah ka ji wannan aka rakici magana sai fadar manzan Allah ta ke cewa kai garin ya kashe ta, ya ce ba za ka kashe ta ba, ko uwata ce ta faɗi wannan abun sai dai a ji labari na kashe uwata.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Gaskiya.
Uwata kai ce ko ubana ne.
Mm.
Aka ce gaba ɗaya ce ko ɗana ne.
Eh.
Bare matata da zan sake wata, to na kashe ta ne na san za a kashe ni a kashe ni.
Mm.
Sai ga Jibril alaihi salatu wassalam.
Eh.
Ya Rasulullah, Allah ya ce a karanta gaisuwa a gare ka. Yana gaida kai, ina gaida wannan a'a mama kawo.
Eh.
Kuma manzon Allah, Allah ya ce ka kalle shi kai mai wata kyauta.
La ilaha illallah.
Annabi sai ya ce matso, ya matso, annabi ya ɗauki hannunsa mai albarka.
Mm.
Ya tofa danshin bakinsa.
La ilaha illallah.
Ya ce me kake so? Ya ce kai.
La ilaha.
Shi ba makawon fa.
Eh.
Ya ce da idanka da niwa kake so? Ya ce ya Rasulullah a banna a haka kai nake so. La ilaha illallah.
La ilaha illallah. Sallallahu
Ka ji masoya annabi malam. Ba haka ake son annabi ba. Ka ga dai ƙarfin ido.
Mm.
Aka ce wa kake so? Ice kai.
Mm.
Ido ko ni? Ice kai nake so a banni da ido na haka dama ni a makance nake.
Gaske.
Annabi sai Allah ya ce to Jibrilu a bashi idan, mu bashi annabin,
Na'am. Sallallahu
Sallallahu alaihi
mu bashi aljanna,
alaihi wasallam.
Ya kare.
mu gafarta masa, mu masa afuwa, mu masa rahama.
Allah ya cika Sallallahu
Eh.
Bai dace ba?
Ya dace.
Ba malam, Allah gafarta malam. Ba dole a so annabi ba a riƙe shi. Annabi sai ce to Allah ya mata goma shi, kuma ce dan hadirin jininta ya zama banza.
Mm.
Jininta tuni zau ya halatta dama aka shi.
Gaske.
Duk wannan izagi annabi Muhammad, na rantse da Allah in ba ku kashe shi ba ku.
Mm.
Kana ji na a addini?
Na'am.
To duk Allah sai ya yi muku azaba, sai ya ɗauki ku duk munafukai ne kaf ba kwa son annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba kwa bin waɗi'ul laha wa man yudi'ir rasula, ba ku yarda da ita ba a gun Allah.
Wa adiyu rasul. Faqad ata Allah.
Kiyaye.
An gane?
Na'am.
Dole dole sai ka ji nauyin annabi da girmansa.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi ce to Allah ce ya gafarta maka, ya maka afuwa, ya maka rahama, ya baka aljanna, kuma sannan a baka idanka.
Mm. Mm.
Da Allah bai tsira ba, bai dace ba?
Ya dace. Ya
Ya dace.
Tun zamanin annabi gashi yau ana faɗarsa.
dace. Mm.
Kan yaya.
Kullum abin da nake cewa da malamai irin wannan karatun za ku rinƙa mana. Kun gani a rubuce? In kai wa mutum wannan makawo amma wancan ta goma shi, dan Allah dan annabi wa ba zai so wannan ta goma shi ba?
Mm. Babu shi.
A haɗa ma abu biyar, ai ma kyauta annabi,
Mm.
ai ma kyauta afuwa, ai ma gafara, ai ma rahama, sannan a ce an baka aljanna na shida kuma a ce idan ka ma buɗe ma.
Gaske. Mm.
Annabi ya tofa danshin bakinsa a tafin hannunsa, ya ce matso matso matso, yi matso, sai ya ɗauki wannan ibhamin nasa.
Na'am. Mm. Na'am.
Ai sababa, wannan sababa na annabi shine sababa, abun ya tasbihi.
Na'am.
Sai wa makawan haka buɗe idanka, sai ce a doɗe nake, ƙwayan ma ta tsiyaye.
Mm.
La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Annabi haka
Sallallahu alaihi wasallam.
Mm.
nawa kenan? Uku ko? Sai annabi dan ɗaga kaɗan sai ya sa maka makwalli. Da ya sama wannan sai ya ce da ɗarin tsiwa sai makawo irin tsi.
Mm. La ilaha illallah.
Ya ɗau wannan hannun nasa tu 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 uku kenan?
Na'am.
Sai ya ce buɗe kuma gagaɗa masa a wannan idan.
La ilaha illallah.
Sai annabi ya ɗau tafin hannunsa, la ilaha illallah
Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Muhammadu
Sallallahu
Muhammadu Rasulullah.
Rasulullah. Sallallahu Mm.
Tafin hannun annabi, kaga wannan tafin?
Na'am.
La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Tsaya ka je biyo makawan.
Mm.
Da ya shafa haka idan makaho i buɗe war.
La ilaha illallah.
Mm.
Akwai wasu ‘yan tsakuwa tsakuwa, ma'ana ‘yan ƙurarraji ‘yan ƙurarraji kamar na ƙyazbi.
Na'am.
Annabi sai wannan shafar sai ta tafi da wannan ƙurarraji.
La ilaha illallah.
La ilaha
Ya zama kyakkyawa sabo dal.
Mm.
Sallallahu alaihi wasallam.
Iƙyalli isheƙi irin gumi kafa annabi.
Mm.
Kara maka
Yana cewa ya Rasulullah wallahi ko yanzu na mutu na ci ribar duniya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Kai bai ci ribar duniya ba? Ya ci ribar duniya. To haka ake so rayuwarka kai masoyi ta zama.
Mm.
Ka saba rayuwarka ta zama haka. In ba ta zama haka ba, baka san annabi ba, baka so manzon Allah ba.
Mm. Sallallahu
Ai rayuwa ta zamo da annabi, wallahi kuma dama an ce da na gaba ake gane zurfin ruwa.
alaihi Gaske.
In na shiga ruwa ka shiga na bi ka da kayan limu sai in da baya. To ai na san can ba zan iya shiga sa ba.
Mm. Na'am.
Ba haka ba ne?
Na'am.
To kullum abin da muke cewa a rinka haskaka al'umma annabi darajar annabi.
Sallallahu alaihi.
Dan duk wannan bambance bambancen kayi can wancan ya can wannan ya can, mu zo mu haɗe gu ɗaya.
Mm.
Annabinka ne annabi na ne.
Gaske.
Ka san yana da albarka, na san yana da albarka.
Na'am.
To zo ka faɗi taka.
Na'am.
Ka san ina daraja, na sani, faɗi taka in faɗi tawa.
Na'am.
Ka san Allah ya ambaci ɗabi'arsa ya yabe shi, to faɗi taka ɗabi'ar ni ma in zo in faɗi tawa.
Mm. Mm.
Ka san yana da mu'jiza, zo kai taka in yi tawa.
Dan Allah.
Ko ba haka ba ne?
Na'am.
Ka san yana da alfarma a fadar Allahu. Mecece alfarmarsa? Faɗi ni ma in zo in faɗa.
Mm.
Yana da ɗaukaka baka masa a wajen Allah wajen ɗaukaka.
Gaske.
Faɗi taka ni in faɗi tawa.
Mm.
Irin waɗannan suna da yawa na annabi wanda ba za su yi la tu'addu wa la tusa.
Mm.
Ba za ta ƙidayu ba za ta kiyayu ba. Wani mutum ya ƙidaye ta ƙarya yake.
Na wane mutum?
Wani mutum ya san iyakarta ƙarya yake.
Na wane mutum?
Wannan isanta Allahu shi kaɗai.
Mm. Shi kaɗai.
An gane?
Na'am.
To yanzu wannan bai ji daɗi ba, na rantse da Allah aka yi mabigire wannan ya shafi makahon ko in ce mai ido.
Mm. Gaskiya.
Wannan ya shafe shi ya samu albarkarsa, in yi zo kusa da annabi ya zira manzon Allah ido.
Sallallahu
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ice mun ba shi annabin.
La ilaha illallah.
Kai wannan ƙaurin daɗi ne.
Mm.
Allah ya ce an baka annabi kai malam.
La ilaha illallah.
Na rantse da Allah da ya taya tafi gida, tarin yana da tsawo, Abubakar Siddiqu kuka ya rinka yi.
Mm. Radiyallahu anhu.
Ka ji dai, ka ga dai Abubakar kan abu makawan an masa kuka ya rinka yi.
Mm.
Da ya je gida ikiran Suhaibu ya ce a ɗebi buhunan dabino.
La ilaha. Mm.
Akwai bawan Allah nan daga yau abincinsa hanna mutu ba zai yanke ba.
La ilaha illallah. Mm.
Yana son annabi, in ba mu taimaka wa za mu taimaka mu mai san annabi za mu yi wa.
Wow. Mm.
Yana gida Abubakar ya shiga ya ce da shi to wannan dabino ne aka kama, za a kawo alkama
La ilaha. Mm. Na'am.
ta kai buhu 20 za a kama.
La ilaha illallah.
Ya ce za a ba kuɗin cefane na shekara 3, in sun ƙare kar a ji nauyi a zo a faɗa annabi muke kallo za mu.
Mm.
Ya ce kuma ka nemo mace kowace ce za mu aura ma, kowace ce.
Mm.
Manzon Allah.
Da Allah yaya
Ya dace.
Hada.
me so ya haɗu da me so.
Mm.
To in kana son annabi ina son annabi kai mun nema ba haka ba ne?
Gaskiya ne.
To haka ƙaunar annabi take.
Na'am. Sallallahu alaihi.
Amma dan ka zo ka bani abu baka ban annabi ba, haba malam. Kullum abin da muke kira da bayan Allah kenan, ku tsaya ku nutsu. Ka gane?
Na'am.
In na so annabi ka so shi.
Mm.
In kana da wadata, to wadatarka ka fahimci cewar wannan annabin na rahama a kansa Allah yake ta goma shi.
Mm. Gaskiya.
Ka yi ƙoƙari kowanne suke zaune da kai ne ka cuccusa mu san annabi, ka ware wata walima ta wata rana ka ce ni kullum walima ta za a yi annabi za a yi wa.
Mm. Gaskiya. Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
Na rantse da Allah in Allah ya rinka tumbuɗo ma albarka da baka sani ba, da albarkar da ka sani, da rahamar da baka sani ba, da rahamar da ka sani, da afuwar da baka sani ba, da afuwar da ka sani, da ni'imar da baka santa ba, da ni'imar da ka sani.
Na'am. Mm. La ilaha. Na'am. Gaskiya. Na'am. Mm. Mm. Na'am. Na'am.
Na rantse da Allah sai an ji alkiyama zaka gane cewa ah, ina ma a rayuwarka annabi ka hidimtawa.
La ilaha illallah. Sallallahu alaihi wasallam.
Magana ba ta kare ba. To kullum abin da muke so da bayan Allah, ku riƙe hanyar annabi.
Haka ne. Sallallahu.
Duk wani wanne ya zama wani a duniya, na rantse da Allah manzon Allah ya riƙe.
Sallallahu alaihi
In baka riƙe annabi ba, ko kaki kake ka tofa alifin ba'un su tashi.
wasallam. La ilaha.
In wallahi ba shine ƙarshen karatu ba.
La ilaha.
Na rantse da Allah an binne ka an binne ka kenan.
Gaskiya ne.
Duk wanda ko riƙe manzon Allah, hidimta manzon Allah, ko ya mutu bai mutu ba.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Yana nan.
To ba ga su muna gani?
Mm. Gaskiya ne.
Mutum ya mutu shekara ɗaruruwa sai ga ana yi da shi.
Mm. Gaskiya.
A ɗau hotonsa a manna a jikin mota, a manna hotonsa a cikin gida, a manna hotonsa a dai sau a manna a jirgin ƙasa, a manna a jirgin sama, a manna a jirgin ruwa, a unguwanni a Mamman nasu.
Mm. Gaskiya ne. Gaskiya. Mm. Gaskiya.
Ai sun wafati.
Mm.
Amma tun da sun riƙe wa Allah annabi Muhammadu, Allah ce za mu riƙe ku mu cusa ku a gun bayan mu, su ma su so ku su ƙaunace ku dan kun so abin da muke so.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya. Mm.
Ba haka ba ne?
Na'am.
In ko baka so annabi kana mutuwa an binne ka shi kenan.
Mm.
Wallahi ba za a ji labarin ka ba. In ma ka fito da hoton ba za a yi yayin sa ba.
Gaskiya. Ina.
Ba ana dan fito da su ba.
Ƙara lafiya.
Kaga ana yin nasu? To wallahi ba za a yi ba.
Ina. Gaskiya ne.
Da annabi aka yi hidimar, na rantse da Allah da yanzu abin da aka samu bayan an yi wafatin da ba kaɗan ba ne.
Gaskiya ne.
Amma duk abin da za a sa naka ko me shi in ba nutsu a cikin annabi ba, ai shirme kai.
Gaskiya ne.
Allah ka samu dace. To wancan yaro ya raka manzo Allah, ina tabe annabi, annabi na cewa ba komai, amma afuwa, amma afuwa.
Amin. Na'am. Sallallahu. Mm.
Yaron ya dace, kai baba kai kuskure fa. Salim, an gane?
Na'am.
Salim yake cewa baba kai kuskure fa. Har hannunka yanzu kai baba ka da tsaurin ido. Wannan ya nuna ma wannan abun haka ɗau hannu ka ce zaka mare shi, sai dan ya faɗi na kuka.
Mm.
Ai ban mare shi ba, ce in kana cewa baka mare shi ba ciwo nake ji a zuciyata.
Gaskiya ne.
Baba da ka mare shi na rantse da wannan ya aiko shi da tun na kashe ka.
Mm.
Kuma abin da zan baka shawara ka zo mu tafi gunsa ai afuwa. Yace ni tunda ban mare shi ba ba inda zani.
Mm.
Ka ji fa? To iyaye ne, in ka samu uba mai taurin kai kaga ba shi nake cewa ka lallaba shi a hankali.
Mm. Gaskiya ne.
Ka lallaba shi ka cusa masa annabin har ya karɓa.
Mm. Sallallahu alaihi.
Maimakon aje gaban Allah shi ta fito kai ka tafi aljanna kuma ya haife ka, kaga ba kai adalci ba.
Mm.
Amma kai ƙoƙari ya gane abin yana zagin ka ina kore ka, yi haƙuri cusa masa
Mm.
An gama.
da ya karɓa shikenan ka fita.
Shi kenan.
La ilaha.
Wannan karɓar da ya kai ma ka zama wani abun Allah.
Gaskiya ne.
Mun gode.
An gane?
Na'am.
Uba ya ƙi sai ɗan ya ce to shikenan. A wata ruwaya sai ɗan ya mafarki.
Na'am. Mm.
Ya mafarki an kama babansa an ɗaure shi da sarƙa hannun dama hannun hagu, sai aka ce kai annabin ka ɗaga hannu za ka mara?
To wannan hannun sai mun yanke shi, shine kafara. Suka datsa hannun uban a mafarki. Dan ya ce subhanallah, sai ya farka. Sai ya ce to na fahimta. Dan fa shi Salim sai je samo abokansa su huɗu, ce da Allah wani aiki za ku yi, ku riƙe baba zan cire ma hannu.
Na'am.
Suka ce Salim me ya maka? Ice wallahi wani abu amma ba lalle in gaya muku ba, kawai zan biya ku, me zan ba ku?
Na'am.
Babanka bai ce shi ya haife ni, amma na fi ku san ubana, amma in na bar shi a haka to ina ganin akwai matsala.
Mm. Mm. Gaske.
An gane?
Na'am.
A wata ruwayar suka ce to yana ina? Ce yana gona. Suka ce to sai gobe. A daren ya koma farki, an ɗauki baban nasa an ɗaure shi ta baya. Ka ji maganan nan.
Na'am.
Wani maciji ƙato ya kai girman tsawon dabino, ga Salim ɗin ga baban nasa an ɗaure shi akan kujera. Macijin ya tosa ƙaƙaƙaƙaƙaƙaƙa ya buɗe baki ya haɗiye uban, ya haɗiye kujeras, ya tafi bakin rami, wani rami ƙato. Macijin ije haka, Salim ya riƙe ramin sai ga wuta tana ci, macijin sai ama da cikin wutar.
Subhanallah.
Salim ce la ilaha illallah, sai ya farka. Sai ce a'a, ce ba fa ya shiga bala'i.
Mm.
Shi yasa na ce ba annabin nan ba a taɓa shi Allah ya ƙyale.
Gaske.
Can an nuna a yanke hannunsa, nan an nuna maciji ya haɗe shi an jefa shi a cikin wuta.
Mm.
Wa ya sani ma ko jahannama ce.
Yeah.
Allah aka to ai ka san Allah gwani ne.
Mm.
Ai dan nuna masa ye. Gari yana wa ya sami yaran nan ya ba su dirhami biyar biyar.
Mm.
Suka ga da gaske ba Salim yake. Aka zo aka danko uba.
Mm.
Me za a yi mun? Ice baba ni na sa su. Wallahi san ka nake. Ice to me nema? Ice abun nan da kai na ranar ce ai ban yi abun ba ni ma.
Ya faɗi dai.
Eh to ai ba shi ya uban ya bashi a ɓoye, ai yaron ya ba da a ɓoye, shi ma dan ya baya a ɓoye. Ka gane?
Na'am.
Kawai dan nan fa hankalinsa ya tashi sai ya ce da Allah ku riƙe mun shi. Ya ɗauko gatari.
Mm.
Abun nan da ake fuskare a sunansa. Gatarin ne dai ko?
Na'am.
Gatari ƙato.
Na'am.
Ya sa hannun uban ya ce da ɗaya abokin naka abokin nasa riƙe mun hannun nan. Ya riƙe mai iyanan ya samu daidai nan sama da gwiwa hannun.
Mm.
Ji kake kau uban ya
Maimaita Madina.
haba bala.
Yeah.
Yaya.
Ɗan kuma ko ƙwayar zarra tausayi bai shiga zuciyarsa ta uban ba, dan ya san ceton uban zai.
Mm. Gaske.
In ba a yi wannan karatun ba uba ya hallaka.
Ya halaka.
To rabuwa zai da shi.
Mm.
Ka gane? I kuma datsawa hannu ya fita, hannu ya tsalle far far ya faɗa kan yashi.
Na'am. Mm.
Ɗan ya ɗauki hannun ya sa a cikin sama ya ce musu na gode. Ya ɗauko yanki idan hannun uban ya naɗe ya naɗe ya naɗe.
Mm.
Ya ɗauko doki ya ce hau. Ni ina za kai ni? Bayan ka cuce ni. Ice babu ba cutar ka ne ba, gyara ka ne. Ka yanke hannun ka ce gyara ni kai, ice gyara ka ne mana.
Mm. Gaske.
Ici uban ya ɗora shi akan doki. Wata ruwa aka ce akan alfadara irin jakan nan.
Na'am.
An gane?
Na'am.
Ya ɗora shi suka tafi yana mutsu mutsu uban sai Madina wajen Annabi Muhammadu alayhi salatu wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi yana hango wannan yaro da babansa a gaba dan kai izo ya faɗi abun ma da akai sabai su ji. Ka san annabi akwai karamci a tare da shi.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Sallallahu.
Sai ita so ita ruwan nan yaro har ma ake mamakin annabi ya taro can. Su kuma sahabbai tun da ya kamar sun yi najawa za su gana ba za su zo ji mai annabi zai ba.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
Ka gane? Kawai izo ya tsaya ce ya akai? Ce babana ne wannan. Sai ce na gane shi ai. To ya na ga hannunsa babu? Rasul ni na yanke hannun. Saboda me? Ce ba saboda ya daga hannu zai mare ka, wannan hannun da ya daga zai mare ka. Ya Rasulullahi na san Allah ba zai ƙyale shi ba.
Mm.
Allah ba zai ƙyale shi ba.
Gaske.
Shi yasa ni na yanke hannun. Ya je gaban Allah da dungulmin hannun watakila ko Allah ya ma afuwa.
Bibillahi Rasulullahi.
Ya Rasulullahi na zo a yi masa afuwa.
Mm.
A yi masa afuwa. Annabi ce tsaya. Ina ka ba hannun? Ice ya Rasulullahi ina cikin wannan sanwa. Ya ce ɗauko hannun.
Na'am.
Aka ɗauko hannun har ya kumbura. Nan ma dantsan ya kumbura. Annabi alaihi salatu wasalam ya karkaɗe hannun ya bushe wannan tsakuwar da yashin.
Mm.
Ga dungulmin hannun ya bushe ba jini ƙabas. Annabi Muhammad bin Abdullahi Rasulullahi sahibul mu'jizat,
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Sallallahu alaihi wasallam.
sahibul karamat, sahibul taubati, sahibul izzati, sahibul majdi, sahibul rahmati
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Mm.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu.
Cikin yaya.
alayhi salatu wassalam.
Mm.
Sallallahu.
Kaji matakin manzon Allah ke duk wayannan yana yi.
Sallallahu alaihi. Mm. Sallallahu.
Yace miƙo dungulmin, ya karɓi dungulmin, aka kwance wannan asankin, wannan tsumman da aka ɗaura.
Na'am.
Annabi iga duk jiki yayi wani iri, ya baki wulik, gashi balarabe. Annabi sa ya bushe, ina bushewa sai wannan daudar jinin da ƙasa ƙasa duk sai ta fita. Annabi ilakato danshin bakinsa. Ka gane, ka san wannan bakin na annabi, wannan danshin bakin nasa rahama ne.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Shi ba yau ba ne, ba miyau ba ne irin na bakinka.
Mm. Gaske.
Kai naka alaga wata.
Shehu.
Eh, shi wannan rahama ne a bakin, albarka ne a bakin.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
Zancen Allahu ne a bakin annabi Muhammad.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
Ilakato danshin bakinsa, igoga a jikin dungulman, idamule shi da jinin, i ɗauko wannan hannun, ilakato idamule shi da jinin.
Mm. Mm.
Annabi ya haka iseta su, ji kake karab
Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
da kuturu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Daktan daktoci kenan, mai ɗinkin da ba zare ba allura, sallallahu alaihi wasallam.
Manzon Allah. Sallallahu alaihi wasallam.
Ka ji ba?
Na'am.
Da ya murɗa hannu ya ce ƙas, idana ya ce ƙas, ilan ƙwasa ya ce ƙas, ikoma ya ce ƙas, i girgiza sai isa ka ya ce fusga hannun, i haka ya ce wallahi malam ya koma.
Mm. La ilaha illallah. Mm. La.
Sannan ya durƙusa gaban annabi, ya ga hannu ya koma har ya fi ɗaya hannun kyau, ya yi kamar nan fa, ran akwai ɗinki, to haka hannunsa ya koma.
Mm. Sallallahu. Mm. Na'am. Na'am. La ilaha illallah.
Sai ɗan ya ce ya Rasulullah bana afuwa, ya ce a ba komai, ai bai sani ba ne.
Mm.
Sai ce a bashi addini. Uban ya tsaya, ya ce kai zai baka addini. Sai ya ce me addini? Ya ce musulunci. Ba na gaya ma ba, ba ka ga ina sallah ba?
Mm.
Ka ce mece ce wannan? Ce sallah ce. Ka ce me sallah? Na ce alaka da Allah ce. Haka annabi ya ce in ka kulla ta ka kulla alaka da Ubangijinka.
Mm. Gaske.
Ce to shi za a baka. Sai ce to a bani. Annabi ya ce ka ce ashadu. Ya ce ashadu Allah ilaha, Allah ilaha illallahu, illallahu wahdahu, wahdahu la sharika lahu, la sharika lahu, wa ashhadu, wa ashhadu anna muhammadan.
Mm. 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 Mm.
Sai ya tsaya iyadan shi uban. Sai ɗan ci gaba daman.
Allah ƙara lafiya.
Sai uban ya ce to shi waye wannan? Sai ɗan ya ce wannan ne na tsaye.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
In an faɗi wancan Allah an tsarkake, to sai an faɗi wannan. In ba a faɗe shi ba imanin bai ba, musulunci bai ba, sallar ba te ba.
Gaske.
To ka ji fa dan zatin Allah. Wannan suka zauna da annabi, ka ji fa imanin bai ba, musuluncin bai ba, sallar ba te ba.
Sai ba.
To yaya zami malam?
Ƙara lafiya.
Ba dole mu riƙa jin daɗi ba da irin wannan kalamai gwalagwalai da yake fitowa a bakin sabon annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi
Sai uban ya ce to a maimaita min. Annabi ce anna muhammadan, ya ce anna muhammadan abduhu, ya ce abduhu wa rasuluhu, wa rasuluhu.
Mm.
Dan ya ce sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu manzon Allah.
An gane?
Na'am.
Shi sa akwai wani karatu da na ji malamai suna yi, ni ba na kama sunan malami, amma kuskure suke, kuma ya kamata su gyara.
Gaskiya ne. Na'am. Gaske.
Shi annabi gaba ɗaya fa ake yin sa, ba a yi magibi.
Mm.
In za ka sallama annabi gaba ɗaya ka sallama masa, ka fito ƙarara ka ce kai annabi kake yi.
Gaske. Mm.
Me wani mutum zai ba?
Abu.
Sai ka yi nan sai koma ka noke. A'a, ba a yi wa annabi haka.
Mm.
Allah ce ya alamu kha'ilatul a'yun wa ma tukhfi sudur.
Shehu.
Allah ce kai bayina, na san ha'incin ku na ido da abun da zuciyarku ta kudurce. Allah ce ina kallo.
Mm.
In ka rage annabi daraja, Allah ce ina kallon ka.
Gaske.
Wannan darajar da ka rage koya take, Allah sai ya tafi ka akan ta.
Dole.
To dan Allah ka ji, zaka ji wai ba ma sallah an ce Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha, ashhadu anna muhammadar rasulullah. Wai kakkace sallallahu alaihi wa sallama. Wannan wani irin karatu ne. Abubuwan da ake cewa ka ai a masallaci in na rinka zankalo ma ba yawa ne da su ba ake yi.
Na'am. Sosai kuwa.
Bare wannan duk sadda aka abinci annabi, ko a sallah kake, ba kiran sallah ba iqama ba, kai masalati.
Mm. Sallallahu alaihi Mm.
Ko a tsaye kake gaban Allah kaji an ce annabi Muhammadu, ce ne Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin wa sallim.
Sallallahu alaihi Sallallahu alaihi wasallam.
Lada 30 za a baka, a share ma zunubi 30, a ɗaga darajarka 30, a dama da irin wannan salatin.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. Mm. Manzon Allah.
Kuma ladan salatin ya fi ladan sallar da kai wa Allah.
Sallallahu Sallallahu alaihi wasallam.
In bar da annabi waye wannan? Shi sa ƴan uwa ana kiran sallah, annabi ya ce ka ce Allahumma rabba hazi da'atu tamma wa sallatul qa'ima at sayyidina Muhammadan alwasilatu wal fadilata. Me gaban?
Wadda darajatul rafi'a.
To wa ba'asu maqamar mahmudan ladhi wa'atahu innaka la tukhlifu mi'ada.
Allah ƙara lafiya.
Kana faɗar wannan sai Allah ce mun sa ka a ceton habibuhu Rasulullah,
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mun gode.
ceton annabinsa. Wata ruwaya annabi ya ce in ka faɗi wannan na sa ka a ceto na ran alƙiyama.
Sallallahu. La ilaha illallah.
An fahimci wannan?
Na'am.
To wannan daban.
Alhamdulillah. Mun gode.
Duk kiran sallah an ka ji ka faɗi wannan. Ka ji wannan ta goma shin ko?
Na'am.
To in mai kiran sallah ce Allahu akbar, ka ce Allahu akbar.
Mm.
In yi ce Allahu akbar, ka ce Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illallah, ka ce ashhadu an la ilaha illallah.
Na'am.
Ashhadu an la ilaha illallah, ka ce ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu anna muhammadan Rasulallah, kai ma ka ce ashhadu anna muhammadan Rasulallah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka faɗa kai. In yi kuma ce ashhadu anna muhammadan Rasulallah, kai ma ka ce ashhadu anna muhammadan Rasulallah. Ka ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa sallim, ko ka ce sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallim. Dan me ba za ka faɗi wannan kalmar ba? Ka faɗe ta.
Gaske
Na'am Shehu.
Ni nake gaya ma wannan maganar.
mun gode.
Mun gode Shehu.
Mun gode jagora.
Ka so wani sai ya ce ai ba sai ka faɗi wannan ba, abinda mai kiran sallah faɗa ka faɗa. Wa gaya maka? Wa ya ce ma a ina aka yi? Ba haka ba ne karatun.
Na'am.
Na'am Shehu.
Ka faɗa.
She.
In ya ce hayya ala sala, ka ce la haula wala quwwata illa billah, ba sai ka ce hayya ala sala ba.
Na'am.
Hayya ala sala, la haula wala quwwata illa billah, iya nan.
Mm.
Hayya ala fala, ka ce la haula wala quwwata illa billah. Hayya ala fala, la haula wala quwwata illa billah. Allahu akbar, ka ce Allahu akbar wa kabbiru takbira.
Na'am Shehu.
Allahu akbar wa kabbiru takbira. Allahu akbar. La ilaha illallah, ka ce Muhammadur Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka faɗi wannan.
Na'am.
In ikama ce ake yi, da ka ji sunan annabi isalati.
Mun gode.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kar kai dole mutum ya ce ma ai ba sai ka faɗa ba, iyana wace iyana ake faɗa.
Na'am.
Duk sadda ka ji annabi ko a ban ɗaki kake ka tsuguna kana baya, a waje ka ji an ce annabi Muhammad, ka ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa sallam.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah.
Komai da geji bar da salatin annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka gane magana ta?
Na'am. Na'am.
Komai da geji bar da salatin ma'aiki.
Sallallahu alaihi wasallam. Mun gode shi.
Sallah biyar ake kullum.
Na'am.
Azumi sai watan Ramadan ya zo. Zakka sai kana da kuɗi.
Gaskiya.
Hajji sai kana da kuɗi.
Na'am.
La ilaha illallah da ya take haihuwarka. An gane?
Na'am Shehu.
Amma shi salatin annabi
Sallallahu
Sallallahu
anytime every day.
Alhamdulillah Shehu.
Na kare lafiya.
Eh, ko da yaushe kai wa annabi salati.
Allah ya maimaita mu.
Ke.
Allah ya ji kan yaya.
A ko ina kake kai wa annabi salati.
Na'am. Ke.
A gida kai masa salati.
Sallallahu alaihi
A ban ɗaki in ka ji an faɗe shi kai masa salati.
wasallam.
A masallaci kai masa salati. In za ka shiga masallaci kar ka ce komai, ka ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad wa sallam, shiga da kafar dama.
Na'am. Sallallahu alaihi
In za ka fito Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala, sai mala'iku suke wannan ya san annabi, wannan ya san Allah, ya san girman Allah, ya san girman annabi.
wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Kai wannan salatin Allah ya ce ku riƙe mana su.
Sallallahu alaihi. La ilaha illallah.
Ya shiga ɗakin mu da salatin annabinmu, ya fito daga ɗakin mu da salatin annabi, za mu saka mar da abin da baya zaton ni Allah zan bashi.
La ilaha illallah.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Ka rinka hana ni salati, dan me zaka hana ni salati?
Allah ya ji kan yaya.
Na.
Na haɗu da hadisai iri iri kala kala kyawawa, da magana ce ai da'ifi ne.
Ke.
To me da'ifi? Ba wani kai wa annabi salati.
Ba gaske. Sallallahu alaihi wasallam.
Komai da geji bar da salatin annabi, a ce iya kaza za ka yi kakura ba, kawai yi masa salati.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ke.
Manzon Allah.
A gida ka yi, a waje ka yi, a kasuwa kana, in kai ɗan kasuwa ne ma tsaya ka ji, kana bakin rumfarka
Na'am. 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 Shi Allah. Na'am.
Na'am Shehu.
ko kana cikin rumfarka,
Na'am.
Alhamdulillah Shehu.
ka rinka karanta Allahumma sal Allahumma ya samadu Allahu samadu salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa sallim.
Na'am. Na'am.
Allahumma ya samadu Allahu samadu salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa sallim. Kana ta yi, kana ta yi, inda ake wancan layi sai ga an fara towa gunka.
Na ƙara lafiya.
Wallahi sai kai mamakin taron da za a gaban ka.
La ilaha illallah. Allah saka da.
Kuma ga hanya buɗaɗɗiya, buɗaɗɗiya hanya. Kai masa kullum a ce kana bakin rumfa kai ma 313 adadin annaba manzanni.
Insha Allah Shehu.
Na'am.
Mun gode.
Ka ga yadda kasuwancin ka zai, kuma duk abin da ka riƙe sai Allah ya ma albarka.
La ilaha illallah.
Ba irin wanda muke so gurin a gaya mana ba.
Gaske.
Ta goma shin da annabi ya faɗa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi ne ya faɗi wannan.
Na'am.
Ya ce in kuna wannan Allah ba zai baku haka ba sai ya azurta ku ta inda ba ku zato. Ba za mu ba?
Dole mu Shehu. Haƙƙun ma a gare mu.
Ai ba sunan Allah kawai ake faɗa ka ja shi Allah ya azurta ka ba, sunan annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Rike salatin kai kallon arziki.
Na'am.
An gane?
Na'am.
Ka ga yadda zai zo maka. Shi yasa wajibi ne ƴan uwa mu riƙe wannan. Kar mu yi wasa da annabi, kar mu yi wasa da salatin annabi.
Gaske. Sallallahu alaihi
To wancan ɗan Salim sai ya ce ya Rasulullahi ai ma afuwa, sai ya ce Salim an gafarta babanka, na yafe ma nema afuwa. Sai ga Jibril ya zo. Allah ya ce ka gafarta maka kai ma afuwa, to Allah ya ce yana da haƙƙi a kanka, ba kai kaɗai kake da haƙƙin kanka da kanka ba. Shi Allah bai ya faɗa ga hannun da aka yi aka kalli fuskar ka ba. To ya za a yi? Ka ji karatun nan malam.
La ilaha illallah.
To annabi malam ba dole ka riƙe shi ba. Ka ji fa Allah ya ce ina da haƙƙi a kanka. In ka yafa haƙƙinka ni Allah ban yafe haƙƙin da aka ɗaga hannu a kallon mun fuskar ka za a mare ta ba. Dan Allah ka ji wannan magana. Shin ba dan ɗan nan ba uban ba ɗan wuta ba ne?
Sai ba kuwa.
Ba zai shiga wuta ba?
Dole.
Shi yasa nace ku koya iyayenku da matanku da ƴaƴanku san Annabi alaihi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kaga wannan gashi da ne bai ke ta ijtihadi kan uba ya shiga wuta. Shi dan yana ganin, shi uban yana ganin dan kamar tilasta ma abu yake. Shi kuma yana ganin wannan rahamar baba in ta sallama wallahi wuta zaka tafi. Sai annabi ce to Salim na yi afuwa ne gafara, amma wanne ya kirkire ni? Ya ce shi ina da haƙƙi a kaina, ni na yafi haƙƙina, shi bai yafi haƙƙinsa a kaina ba. Ya ce to ya Rasulullahi dama in Ubangiji i kalli baba da abun da ya yi, ai da ba zai mana afuwa ba. In yi kalle ni shi Allah ba zai mana afuwa ba. Ya Rasulullahi mun yi tawassali da matsayinka a gun Allah, kalli girmanka Allah ya kalle ka yi mana afuwa. Ka ce Allah kai zai kallata ya fiyo baba.
Na'am.
Annabi haka ya ce ya rabi ka a kalli ɗa da uban, a kalle ni.
Na'am.
Sai ga Jibril Allah ya ce ya kalle ka, ya kuma kallon ka, ya kuma kallon ka.
Eh.
Duk abin da kake so kai wa uban kai masa, ya baka dama.
An gama shi.
Ah.
Da ya fushi ya sauka, ka sauke shi daga fushin.
La ilaha illallah.
Me sauke Allah daga fushi ba shi kadai ne Annabi Muhammad.
Sallallahu
Sallallahu alaihi wasallam.
Me wannan matsayin malam?
alaihi wasallam.
Sai manzo Allah ya ce da uban to matso matso. Ya shafa kan uban.
La ilaha illallah.
Ya ce Allah ya gafarta maka, ni ma na gafarta maka.
Mm.
Na'am.
Mm.
Za su juya sai ga Jibrilu. Sai ce ah ai ya Rasulullah tunda ka gafarta masa kai masa afuwa, Allah ya ce saboda kai a ba su aljanna mana.
Alhamdulillah.
Ka ji ba?
La ilaha illallah.
Annabi ce Salim ku zo. Allah ce kai da baban naka ya ba ku aljanna.
Gode.
Na'am.
Jibrilu sai ya ce Allah ya ce ba shi ya ba ba kai ka ba su aljanna. Ka san akwai mutane suke cewa annabi ba zai ba da aljanna ba? Sai la ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Allah gane ta mu annabi.
Amin.
Cikin yaya.
Ka ji wai annabi wai aljanna. Allah dai kirkire ta dan shi.
Sallallahu alaihi
Kayan sa.
Aljannan ma tasa ce.
wasallam.
Ka zo ka rinka wannan magana saboda rashin gane annabi. Za mu je gaban Allah da duk masu wannan magana za ga yadda Allah zai da su.
Na'am.
Na rantsi da Allah ba su da mafita.
Gaskiya.
Ta ƙwayar zarra ba za su fita ba. Allah ƙara mana ƙaunar annabi.
Amin.
Allah duk rintsi, duk rikici, duk taɓaɓɓarewa,
Amin.
Eh.
Allah ka bar mu da annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi.
Amin.
Allah an ka bar mu da shi ba rintsin, ba rikicin, ba taɓarɓarewar, sai samun albarka daraja ta fannin annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam.
Gaskiya. Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya saka da alheri.
Amin.
Allah ya ƙara mana ƙaunar annabi.
Amin.
Eh, Allah ya cikin yaya.
Sallallahu.
Allah ka raba mu da tuntuɓan harshe
Sallallahu
Amin.
akan darajojin annabi ko
yaya.
Sallallahu alaihi wasallam.
albarka annabi.
Amin.
Allah ka bar mu mu gano darajar ƙimar hular manzan Allah
Sallallahu
Sallallahu alaihi wasallam.
da rawanin manzan Allah
alaihi wasallam. Sallallahu
Amin shi.
da takalmin da annabi Isa ya kwaɓe.
alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ka sa mu gano darajarsa saboda darajar mai sa takalmin.
Amin. Amin.
Alaihi salatu wassalam. Mai salati ga annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم.
Amin. Amin.
ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار.
Amin. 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 Amin.
آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Amin. Amin.
صلى على محمد.
Alhamdulillah, lafiya.
wasallam.